Daga cikin abin da ya kamata mutum ya sa a ransa idan kun zauna da matarka, zama na mutunci, zama na alkhairi, zama an kwashe shekaru, ta so ka, ta yadda da kai, ta gamsu da kai, ta zaɓe ka, ta ka baro da ita da danginta da 'yan uwanta da ƙabilarta da garinsu da yankinsu, ka ɗauko ta ka kawo ta inda kake so, inda kake zaune, ta zauna da kai, ta haƙuri da kai, ta kyautata ma. To duk waɗannan abubuwan kada ka manta. Ke ma wannan mutumin ya zo a cikin mata da yawa, ya zo ya zaɓe ki a cikin mata da yawa, ya fifita ki a cikin mata da yawa, ya ce ke yake so, ya ɗauko ki, ya zo ya zaunar da ke, ya ɗauki nauyinki, cinki da shanki da suturarki da maganinki da abincinki. Wataƙila tun kuna gidan haya har Allah ya hore muku ɗan ƙaramin gida kuka zauna, har kuka zo babban gida, har kuka yi wadata. Ai baki da wanda ya fi wannan mijin. In ba babanki da ya haife ki ba, duk duniya baki da kamarsa. To ya kamata ki nuna masa halacci, ki riƙe masa amana, ki riƙe masa ‘'ya'yansa, ki riƙe masa ‘'yan uwansa, ki riƙe masa danginsa. Babarsa ba abokiyar faɗanki bace, danginsa ba abokan faɗanki ba ne, ‘'yan uwansa ba abokan faɗanki ba ne, abokansa ba abokan faɗanki ba ne, maƙotansa ba abokan faɗanki ba ne, ‘'ya'yansa da matar da ya auro kafin ki ko bayan ki duk ba abokan faɗa ba ne, duk abokai ne na zumunta da mutunci.